Haka na haɗa ina karatun likita, ina aiki da wannan kamfani har na kai aji uku. To da muka koma asibiti ba zai yiwu ba, shi ma ya kama sai da na buɗe shago cikin jami'a. To wannan ma ya sa ina yin shago na provision, ɗalibai na siye a lokacin, kuma ina yin takalma ina kaiwa jihohi. To duka dai ana gaurayawa da cewa lallai rayuwar nan ba aljanna aka zo ba, dole ka yi da gaske, dole ka yi da gaske, dole ka yi da gaske.
Tsaya da ƙafarka.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Dr. Usman Gwarzo. Ni ne shugaban ƙungiyar masu kiwon kaji ta jihar Kano, kuma mai gonar Cikadawa Farm da ke Janguza. Shi harka ta noma da kiwo, duk wanda ya tashi a arewa zai ga gidansa ana yin wani abu, ko dai ana noma ko ana kiwo. So Allah ya sa tun ina yaro ina da sha'awar dabbobi da abin da ya shafi bishiyoyi. Za ga ina yawan dashe-dashe, ina harka ta sai 'yan ƙananan dabbobi da haka. Amma dai kiwon kaza na takamaimai na fara shi a shekara ta 2007, wato kamar shekara 17 da ta wuce. Bayan na tare a cikin gidana akwai fili haka, sai na gina ɗakin kaji biyu. So na sayi kaji masu ƙwai kamar guda 400 wanda da su na fara. Da yawa mutane za su yi mamaki, ni ba harkar da na karanta ba kenan. Ni likita ne na mutane, wanda kamar yanzu shekara 26 ko da bakwai ina wannan aiki na likitanci, wanda na ƙware a ɓangaren abin da ake kira cututtukan da suke a cikin jama'a da kuma tsare-tsare na gudanar da lafiya. To amma dai harkar kaza ta shiga jikina a shekara ta 2009, sai na kwashe kajin daga gidana saboda jama'a sun tunkari gurin da nake zaune. Na yi gona, wannan gona da kuke gani ta Cikadawa Farm a Janguza. Yanzu za ku ga yadda Allah ya ɗaukaka aka yi shekara da shekaru, ga ma'aikata a gona suna yin harka, har kuma Allah ya sa na zama shugaban masu kiwon kaji da ja.
Da yawan matasa ko waɗansu mutane na kallon idan mutum ya samu ko ya yi karatu yakan karkata wajen tunanin ya samu aiki. Kuma sai ga shi Allah da ikonsa kaka likita na mutane, aiki wanda ake kallonsa aiki mai daraja. Amma kuma wannan bai sa ka haƙura da wajen ko tsayawa da ƙafarka wajen ganin ka yi wani abu domin gaba ba. Me yasa ka ji irin wannan, duk da cewar ka faɗa cewar dama kana da sha'awa?
Wato in ka duba yadda rayuwa take, komai canji shine yake zuwa dindindin. Duk da dai aikin da nake ba aikin gwamnati nake ba yanzu, shi ma wanda mutane za su rinƙa tunanin kana aikin NGO na international NGO, shi ma ana da albashi mai kyau da sauransu. To amma in kana son ka gwada basirarka sannan kuma ka ɗau ƙaddararka ka riƙe ta a hannunka, sai idan sana'a kake taka. Yanzu ka kamar misali, rayuwar da muke ta fama da ita a Najeriya shine kullum farashin kaza yana tashi. To duk inda ka kasance a rayuwa, kai ba abin da za ka sayar sai dai ka saya, to ka game da tsallen kwaɗo. Amma yanzu misali in abu yana ƙara tsada, kai ma kuma kana sai da wani abu, shi ma zai ƙara tsada, to kaga zai baka wannan stability. Sannan na biyu, shi a aikin albashi baka ƙure basirarka, saboda yadda dai ka tarar ana yi haka za ka ga ana ci gaba da yi. Duk kuma iyakar ƙoƙarinka sai dai wanda jikinka zai iya yi. Shi aiki kenan, wato kai guda ɗaya. Amma in ka duba rayuwar namiji ko ma mace, da farko za ka zauna kana kai kaɗai, za ka zo ka ebi lodin wasu kafin ma kai naka iyalin, ka ebi na 'yan uwa, kai naka iyali, kuma ka kai wani lokaci da ƙarfinka ya ƙare. So shi aikin da za ka je aikin wata, to ko yau ko gobe zai ƙure. Haka ita buƙatar ka albashi Takaitacce ne, ba ka da ikon ka ƙara albashin ka yadda ka ga dama. Amma harkar kasuwanci da noma, da abin da za ka noma ka sayar, za ka iya ƙara wa kanka kuɗin shiga. Yau na gaya maka ina fara ina da kaza 400 har na kai 20,000 da wani abu. To ka ga yau kai za ka ƙara wa kanka. In yau ka ga kaza 500 ba ta riƙe ka ba, ka koma 1000, ka koma. Amma yanzu nan kullum ka duba labari me ake cewa gwamnati za ta yi ƙarin albashi, har yanzu kuma ƙarin albashin bai tabbata ba. So dai dalili shine ni ina son in riƙe ƙaddara ta a hannuna, ya kasance da basira ta da ƙwazo na, na sarrafa shi ya fidda wani abu.
To a irin wajen abubuwa waɗanda suke na dogaro da kai, a yanayin bayaninka akwai gwagwarmaya da aka yi a baya kafin a kawo irin waɗannan mataki. Idan muka kalli matasa a yanzu, yaya kake ganin wato rayuwarsu za ta kasance, musamman waɗanda suke dogaro a kan irin wannan mutum bari ya yi karatu ya samu aiki, in ya samu aiki shi kenan?
Eh to gaskiya da yawa mutane ba sa son su ji an faɗi gaskiyar abu. Lokacin da na gama sakandare, ina gama abin da aka fara yi sati na biyu ko result ɗina bai fito ba na samu aiki a wani kamfani da ake kira Afcot, African Cotton. To ina African Cotton, auduga muke saye a Gurza, sai a kai ta wani kamfani Afrint, African Print da ke Lagos, sai kuma a dawo mana da ita a tamfar, sai mu ci gaba da sayarwa. So duka value chain ɗin, wato daga farkon sarrafa abin har ƙarshen shi, mu muke ta wahala. Duk da dai kuɗin da ake samu a lokacin na gama sakandare, amma albashi na a wannan kamfanin ya fi na mai digiri, amma da sakandare. So duk waɗanda muka zauna da su sai suka fara ɗiban buƙata suna ɗora kansu. Ni kuma tun ina sakandare Allah ya samu ina da son karatu sosai. Sai ya kasance na nemi admission bayan na yi aiki da wannan kamfanin na kusan shekara guda, na yi amfani da ɗan abin da na harhaɗa, sai na samu karatun digiri na jami'a a Jami'ar Ahmadu Bello don karatun aikin likita. So ina karatun aikin likita ina aiki a wannan kamfani. Na nema transfer daga wannan kamfani aka mai da ni, tunda ba aiki ne da za ka je ka zauna ofis ba, aiki ne na za ka nemi manoma. So duk sanda nake ɗan lokaci a nan kewayen Zaria sai in nema aka ci gaba da yin wannan har na gama aji ɗaya na jami'a. So sai suka buɗe wani kamfani na yin mai. Shi Afcot ɗin yana da wani dangantaka da wani kamfani Olam. Shi kuma Olam ɗin sai ya buɗe gidan mai. So muna zuwa har Neja ina ne muna nemo waken soya. Shi ne aka buɗe kamfanin Sunseed a Zaria. So in tashi lacca in tafi Sunseed, haka na rinƙa yi. Wani lokaci in yi aikin dare, wani lokaci na da haka dai. So duk ya ƙara buɗe ido na abin da Inyamuri ko Bayarabe ke kira hustling. Cewa ba mutum ya naɗa hannun shi guri guda ba. Duk da ana ganin karatun likita yana da cin lokaci, bai hana ni na yi wannan ba. Kuma tun da nake ba wai ba wani lokaci da aka ce na zo na yi repeating ko wani abu. Haka na haɗa ina karatun likita ina aiki da wannan kamfani har na kai aji uku. To da muka koma asibiti ba zai yiwu ba, shi ma ya kama sai da na buɗe shago a cikin jami'a. To wannan ma ya sa ina yin shago na provision, ɗalibai na siye a lokacin, kuma ina yin takalma ina kaiwa jihohi. To duka dai ana gaurayawa da cewa lallai rayuwar nan ba aljanna aka zo ba, dole ka yi da gaske. In ka ji kuma mutum yana ta ƙoƙarin cewa babu ta hana shi wani abu, ni a tunanina shi ya zaɓa. Tunda ina karatun likita ina aiki, ina karatun likita ina tallar takalma, shadda, ina ba abin da ban yi ba. Sannan haka ma da na gama karatun nan. So na zama likita, ina yi, ina aiki a asibitin Aminu Kano, ina kuma zuwa wani private. Shi ma haka ana gauraya da 'yan kasuwanci. Har Allah ya kai mu wannan shekaru, bacin na je na gama karatun ƙwarewa a Jami'ar Ahmadu Bello, shi ma dai ina ci gaba da wannan 'yan sai da abubuwa na. Na sake na zama consultant, sai kuma na bar aikin gwamnati a shekara ta 2005, sai na shiga aikin NGO. Na fara da FHI Ofishin Kano, bayan shekara ɗaya aka yi min promotion. Na sake komawa Abuja. So amma duk sanda zan tafi Abuja, nan zan ɗebi kayayyakin da 'yan Abuja ke buƙata in tafi da shi. Haka can ma daga Abuja ina ga wani abu da nan zan iya tahowa da shi weekend. So ina aikin da NGO ma ina yin wannan har 2007 da na tare a gidana na kaina, kuma wanda Allah ya sa yana da wadatar fili da filoti kamar guda huɗu. So maimakon in cika shi da gini, sai na ɗakunan kaji guda biyu na zuba, ina yin broiler, ina yin layer a ciki. Har kuma Allah ya sa gonar ta ɗaukaka, ina jin ka ziyarce ta kaga girman inda ma na kewaye yanzu rabin nan rabi ne, rabi kuma ana yin noma can. Ya kasance ana ta kiwon kajin ga ma'aikata har da masu digiri HND, ND duk a gonan nan, kuma nan suke cin abinci, kuma su ma ana ba su koya musu 'yan dabarun rayuwa na ya za su yi ba wai su dogara da albashinsu.
Yanzu akwai mutane kamar nawa a ƙasanka, a ƙarƙashinka?
Akwai waɗanda suke direct suna a tare suke a gona. Kowane ɗakin kaji yana da mutane, sannan mutum ɗai-ɗai. Sannan akwai masu haɗa abinci, akwai mutum biyu, akwai kuma wanda suke kula da lambu. Sannan akwai manajan gonan wanda animal science shi ma ya karanta. Sannan kuma indirectly akwai masu ɗaukar ƙwai suna fita da su shi suna sayarwa. Haka a cikin gidana har yanzu ana yin broiler wanda iyalina suna kula da 'ya'yana.
To, gashi misali a matsayinka na wanda da aiki aka baka, yanzu kuma sai ka zama mai bayar da aiki. A gaba ta ƙarshe, wace shawara za ka haska wa matasa masu tasowa wajen ganin wato sun yi koyi, su gamsu cewar sai an yi gwagwarmaya ake kaiwa ga nasara, kuma kada su wato killace kansu ko su katange kansu a wata kafa ƙwaya ɗaya? Ya kamata su faɗaɗa tunaninsu su kuma yi aiki tuƙuru domin samun nasara a gaba.
To in ka duba dai shi yanzu ɗan adam a wannan zamani yana da wasu abubuwa guda biyar wajibi da sai ya saye su. Sai ya sayi harkar abincin shi, sai ya sayi magana ta energy, wato ko dai yanda zai motsa abin hawan shi ko zai dafa abincin shi. Sai ya yi communication, to waya ɗin nan da ta zame mutane ga ta nan. Sannan na huɗu sai ya nemi lafiya, na biyar sai ya nemi ilimi. Wannan shine mafi ƙaranta abubuwan da mutane ke yi. So in dai ka tabbatar kai a rayuwarka ba ka sai da ɗaya daga cikin waɗannan guda biyar, ko dai sai dai ka sai abinci ba ka yin wani ɓangare na abincin da kai ma za a saya wajenka. Sannan ɓangaren energy ba ka sa hannu ba ko gawayi ba ka da hanyar shigo da shi ko wani abu. Sannan harkar communication ba ka mora ba sai dai a more ka. Kullum kai ne zubawa. Sannan harkar lafiya ba ka da ita, ba ka nemi yadda za ka tsare ta ba. Sannan na ƙarshe maganar makaranta, kana zuwa makaranta ka koyo abin da ba za a sai da shi ba. To gaskiya duniya nan wahala ta dube ka. So kowane ka duba cikin hawan nan guda biyar ka tabbatar ka cafki wani abu guda ɗaya wanda kai ma ba kawai duka biyar ɗin nan a ce kai sayan su kake, kai kuma ba a sayan ko ɗaya daga wajenka. To gaskiya ko nawa ne albashinka, ko kana gurin da sata ake yi, to sai asirin ka ya tonu. A wannan yanda duniya ta canja, ga mutane na ƙaruwa, sannan ga abubuwan tashin hankali. Sannan mu da muka zaɓi kamar kiwon kaji, babu ƙaramar sana'a wadda za ta baka abin da kiwo yake baka. Misali in ka duba duk yawancin kasuwanci da ake yi, sai ka ga ƙarfin jali ne da yawa ya sa ɗan kwari yake samun kuɗi, ɗan singa yake samun kuɗi. Amma yau aka ce ka zuba broiler 500, wanda in ka lissafa nawa ne za ka kashe, za ka ga aƙalla dai ka samu 10 to 20% riba, wanda kuma zai samu ne a cikin sati 4 zuwa sati 5. To kaga wannan magana ce ta me ɗan ƙaramin jali kuma zai riƙe ka. To haka take kiwon kaza, amma sai an koya, sai an daure, sai kuma an sa sha'awa. Don gaskiya kiwon kaza ba wai na mutum ne mai ƙaramar zuciya ba, sai wanda ya dake. Allah ya ji ƙan mahaifinmu, wataran ya zo ya ga na zuba kaza 12,000 'yan fici-fici.
Ce wa'annan su za a jira su yi ƙwai. Ce eh, ce to gaskiya wannan sai wanda Allah ya ɗayanta Allah ɗaya. Wanda kuma kai ma ka je ka ga wa'annan satinsa 23 cikin lokaci za ka jira kafin yau ne wani yana ta jira kallon lokacin tsawon lokacin, kai kuma za ka ci ribar abu. Amma sai kana da lissafi, kana da amana, kana da jajircewa. To haka kuma duniyar nan take.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
To madalla, na gode ma.
Ban sani ba kuma kana da wani saƙo ga al'umma?
Saƙo shine, in kun duba shi wannan kiwo da muke yi ba kawai da mu kaɗai ba. Yanzu misali in ka je, in yau muka ce ba ma kiwon kaza, to masara ma sai ta yi Kwafaso a ƙasar nan. Dussar alkama sai ta yi Kwafaso. Dussar soya da ake yi sai ta yi Kwafaso. Saboda ba na jin abin da kaji suke ci a unguwa ɗaya ko ni inda gonata take da wuya 'yan garin nan suna cin masara mai yawan wannan. Sannan na biyu, kaga ka sama wasu aiki, ka gyara kasuwar wasu. Sannan na biyu, duka inda ake daga mai wanda ya ɗauko ma kaza daga Ibadan, da wanda ya ƙyanƙyashe ta, da wanda ya kawo, da mai gawayi da za ka saya don ka ɗumama ɗaki, da mai sai da maganin kaza, da mai sai da diesel da za ka saya ka niƙa abincinka. Sannan in kaza ta fara ƙwai, duk wanda ya ɗauka, wanda zai saro a gona zai je ya ba wani kashin kajin nan haka, shi ma wani zai saya ya ɗauka ya dillancin shi. So Allah kaɗai ya san mutane da yawa da kake sabawa. To in ka riƙe ta ka jajirce, to za a samu albarka, kuma za ka ga cewa jama'a da yawa suna samun abinci. Dan yanzu misali ne in ka je a gonan nan da ka je za ka ga akwai ƙannena da yawa. To da mutum ya zo ya dame ni kullum ina samun aiki, har in kai shi nan har Allah ya kawo aikin. Jiran aiki daban, kuma nan ƙila ma in ka jajirce a gonar daidai ƙoƙarinka za ka samu abin da ko albashi ne za a baka zai fi na gwamnati. Dan da yawa gonaki nan suna biyan albashin da ya fi na gwamnati. Kuma kana koyon sana'a. So ka ga ba ƙaramin harka ba ce ake yi. So jama'a sai su duba kowane kiwo da ka gani yana da ranar shi. Annabawa sun yi, sahabbai sun yi, to har yau kuma dole muna ci gaba da yi.